Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izzata wallafar Silimzi. Bilkisu ta ci gaba da bawa ƙawarta labari cewa jikina a sanye na shigo falon, amma ban nuna haka ba. Maimakon mu gaisa, sai kawai na wuce shi, na ɗauki remote ɗin TV na canja tasha zuwa Bollywood. Na nemi je na zauna a kujerar da ke falon ina karkaɗa ƙafafuna. Miƙewa Umma ta yi ta nufi ɗakinta ta bar ma zaune. Wani kallo yake min wanda ya sa na dube shi na ɗan yi tsaki na harare shi. Bina yake yi da wani irin kallo, ni ko haushi ne ya ƙara lulluɓe ni. A fusace na dube shi zan yi masifa, sai na ga yayi dariya, fararen haƙoransa sun bayyana. Sannan take na ga yayi min kwarjini, na kasa ce masa komai, sai kawai na miƙe zan wuce ta gefensa. Ya riƙo hannuna ɗaya yana cewa, ganin ki a gabana yayin da nake cin abinci shine yake ƙara min karsashi da ƙarfin gwiwa. Idan har kika bar nan, to tabbas zan ji na ƙoshi. Dawo ki zauna kusa da ni ƙanwata, sanyin idaniyata. Wallahi ina son ki, ina son mace jaruma. Janye hannu ne da niyyar yi masa masifa, Umma ta shigo sosai ta faɗaɗa murmushinta tana yi mana kallo. Sai kuma ta basar da kan ta soma magana tana faɗin, a'a, ya na ji yar hayaniya, ke kuma kin tsaya a kansa yana cin abinci kamar wata dogari. Dariya yayi ya sunkuyar da kai, sannan ya ɗauki samosa ya kai bakinsa ya gutsara ya lamshe ido. Ni ko ina tsaye kamar an dasa ni. Ya ce, umma na, na ce wa yar kanwata ta bani lambar wayarta amma ta hana ni. Ya kalle ni yayi min wani kallo yana murmushi. Wani kululun bakin ciki ne ya tsaya min a wuya. Zan yi magana Umma ta katse min hanzari ta hanyar miƙa masa wayar. Ga nambar nan ka ɗauka ɗan Umma, ai bata isa ba. Wannan zumuncin sai an yi shi, ita ta ma isa bayan kai ne zaka ɗaura mata aure? Duk saboda bata saba da kai ba ne ya kasa sakin jiki da kai. Karɓar wayar yayi ya ɗauki nambar ya miƙa mata. Ni ko na yi gaba abuna ina jin wani raɗaɗi a cikin zuciyata. Har ga Allah mata na mutuwa akan kyawu da siffa da ilimi irin na Kamal. Sam tunda muka haɗu da shi yake min yanayi da mata, musamman ƙwayar idonsa. Haka kawai bai mun ba, bana jin kuɗigan son sa cikin zuciyata Nafisa. Wucewa na na bar su da Umma, na kudura aniyar sai na shayar da shi mamaki idan ya kuskure yi gigin kira na. Na faɗa kan gado na ina huci. Can na janyo wayata na buɗe WhatsApp, na ga message da bakuwar namba kamar haka: Assalamu alaiki ya ke ma abociyar kyawu, kwarjini da kuma jarumta. Mace jaruma ka barki a wannan zamanin sai an bincika. Uwa uba ina son izza da aji irin naki Bilkisu. Tsaki na yi na buɗe message ɗinsa. Ban ce komai ba, fili kuwa cewa na yi ɗan rainin wayo kawai. Mun kwashi sati 2 ni da shi ba mu haɗu ba, sai ran da na je gidansu gaida Nawal da ta yi rashin lafiya. Ranar ina sanye ne da dogon riga bulo irin yar Dubai ɗin nan, wani zuwa da Umma na ta yi ta siyo min ita. Komai na jiki na bulo ne, hatta da cover ɗin waya na. Ina shiga babu kowa sai shi, yana ta danne danna wayarsa, kuma dama ya gama kira na kenan ban ɗauka ba. Kamshin turare na yasa ya ɗago manyan idanuwansa, wani irin marayan kallo yake min mai ban tausayi. Ina hango tsantsar soyayya ta ƙwayar idonsa, ma kallonsa nake yi yadda ya ɗan rame. Kwalla ce na hango kwance a zarazaran gashin idanuwansa. Sai kawai ya taso ya tare ni ya sha gabana. Na ja wani dogon tsaki na yi fari da idanuwa na ce, matsa daga gabana malam, ka zo ka tsaya a gabana, me hakan yake nufi? Maimakon ya yi min magana sai kawai ya durƙusa a kan gwiwansa. Ga mamaki na sai kawai na hango hawaye yana sauka a kan fuskar Kamal. Cikin rauni ya dafe gefen kirjinsa ya zira min manyan fararen idanuwansa ya ce, Bilkisu, soyayyarki za ta illata zuciyata. Tun ranar da kika fara wulaƙanta ni a makaranta na ji mamaki da na kasa ramawa, kuma hakan na da nasaba da yadda kika yi komai cike da confidence, babu tsoro. Ina hango tsantsar jarumta a ƙwayar idanuwanki, ba aron jarumta kika yi ba, halittar ki ce haka. Hakan yasa na ƙyale ki, sai kawai na jikin kwanta min, ke ɗin kyakkyawa ce, sannan ga asalin mu ɗaya ni da ke. Sannan ɗaga masa hannu na yi, tun soma magana nake jin zuciyata na tuƙuƙi kamar ana hora min wuta. Ja da baya na yi, na dire jakata a ƙasa ina kallon sa sama da ƙasa, yayin da ya miƙe daga durƙon da ya yi a gabana yana ci gaba da kallo na. Wutar tsanarsa ke ruruwa a cikin zuciyata. Hakan ya sa a zuciye na soma magana da faɗin, idan kana neman mace jaruma mai aji mai ilimi Kamal, ni Bilkisu na fi ƙarfin in yi soyayya da namiji irin ka, mai yanayi da mata, mai siffa kamar lagwani. Dube kafa, baka kama da gwarzon mazaje waɗanda ake yi wa da jajayen zaki.
Jan zaki shine ya dace da ni, ba namiji mai siffar lagwani ba kamar ka. Wallahi baka yi min ba. Hasali ma kamanninka da kallon da kake min yana min kama da maza 'yan iska masu bin mata. Dubi yadda kake bi na da kallo, sai ka ce wani maye. Idan kana tunanin zan iya soyayya da kai ni Bilkisu, to tunaninka ya faɗa maka ƙarya. Ni Bilkisu na fi ƙarfinka. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Gafara ka bani waje in wuce. Ja da baya yayi, ina bin sa da wani kallo. Ina hango tsantsar ɓacin da takaici a cikin idanuwansa, wanda cikin 'yan sakanni suka sauya kala zuwa launin jaja-jaja. Jijiyoyinsa suka fito a goshinsa suka yi ruɗu-ruɗu, gashinsa kuwa kaɗawa yake yi saboda yadda fanka ke kaɗa masa gashi. Sosai na ji daɗi a cikin zuciyata ganinsa da na yi cikin wannan yanayi. Wallahi Nafisa, zuciyata ta yi min daɗi sosai. Haka na sauke marmashin farin ciki. Na juya da niyyar tafiya, Afnan ta shigo cikin gidan a guje, hannunta riƙe da ledojin ice cream, tana kwalawa Kamal kira. Gani na yasa ta yi tsalle ta gume ni, na lakace mata hanci na ce, "Ba kya girma Afi, yanzu na shigo ya Kamal ke ce min kun fita, ina shirin tafiya sai gashi kun dawo." Na sharo ƙaryata sosai. Momi da Daɗi suka yi farin cikin. Ina kallon yadda Daɗi yake satar kallon Momi, yana nuna mata mu, yana ɗaga mata gira. Dare ta ta manya. Shiko Kamal tafiya yayi ya bar mu a nan. Ina kallon da yake sauke numfashi, minti minti yakan farzar da iska daga bakinsa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin tsananin tashin hankali da kuncin da na dasa masa zuciyarsa ta hanyoyin kalamaina. Tun daga ranar Kamal bai sake yi min message ba, bai kuma sake kira na ba. Kuma muna haɗuwa da shi idan na zo makaranta. Haka zai yi ta kallo na ba tare da ya ce min komai ba har muka kwashi sati 3. Rannan ina zaune falo, mai gadi ya shigo ya shaida min ina da bako a harabar gidanmu. Na kalla agogo, ƙarfe 5 ne saura minti 10 na yamma. Sai kawai na kira sha'awa na faɗa mata abin da za ta haɗa mana da dare tunda umma na bata nan. Na figi gyale na na fice. Tsayawa nan ina kallon motar da aka ce an zo wurina. Ke na kalli parking lot, na ga mota ta na wajen. Irin mota ta ce sak, babu bambanci. Karasawa na yi na leƙa gaban motar, bana iya hango kowa kasantuwar glass ɗin mai duhu ne. Ashe yana kallona ta ciki. Sai kawai ya sauke glass ɗin motar, idanuwana da nasa suka yi karo da juna. Take na ji wata faduwar gaba saboda yadda ya yi mugun kyau a ranar. Shigar da ya yi ta daban ce, yana sanye ne da yadi milk color na maza mai shegen kyau da tsada. Ya ce, "Na zo neman soyayyar ki ne a karo na barkatai Bili. Kira na da namiji mai siffar mata mai launi kamar lagwani bai goge min soyayyar ki a zuciyata ba, sai ƙarfin gwiwa da soyayyar ki ta ƙara min, saboda ina so in tabbatar miki da ni ɗin jan zaki ne na daban a cikin maza. Allah ya jarabce ni da soyayyar ki. Auren ki nake so in yi Bilkisu, ki amince min mu zama ruhi ɗaya, gangar jiki kowa da nasa. Ki so ma kallo na a namiji irin wanda kike so, ni ko lokaci zai zo da zan rikide in koma miki jan zaki." Yanda yake maganar yana motsa labbansa da kyar yasa na ƙara jin wani haushinsa da kallon tsana, domin gani nake yi Kamal ya gama raina ne. Zai yi magana na yi masa wani irin kallo na ce, "Wai kai shin ma wani ƙauye ne? Ina faɗa maka ba na son ka, ba ra'ayin soyayya da kai, ko na yi maka kama da sa'ar aurenka ne? Ni ba sa'ar ka bace Kamal. Ka je ka nemi mace sa'ar ka ba ni ba. Ni dai na fi ƙarfinka, kuma ina mai gargaɗinka da ka janye ƙudurinka a kaina, domin ba za ka taɓa samun soyayya ta ba ko da a mafarki Kamal." Na yi tsaki na tofar da yawo na juya a fusace. Ya fusgo ni cikin zafin nama na faɗa ƙirjinsa ya tallafe ni. Idona na rufe, na ji wani mugun takaicin gani na kwance a ƙirjinsa. Gashi kuma a gaban ma'aikatan gidanmu. Cikin zafin nama na ɗaga hannu na sharara masa mari. Zabura Nafisa ta yi daga zaunen da take tana kallon Bilkisu da hawaye suka yi mashaɓe-shaɓe a fuska. Ta ce, "Kika mare shi Bilkisu, kika mari namiji mutum irin Kamal, banda kalamai na wulakanci da izgilanci da kika masa cike da izzarki. Lallai kin tafka babban kuskure, kuma wallahi baki da gaskiya Bili. Kin nuna masa halin naki da izzarki." Cije leɓe Bili ta yi ta marmishi ta ce, "Ki zauna." Babu musufi ta tana bin Bilkisu da kallon mamaki, ko da yake bata yi mamaki ba idan Bilkisu ta yi hakan, domin ta san wace ce ita, ta san izza irin tata, ta san yadda take cin zarafin mutum kowane ne shi cike da confidence, kuma ba abin da aka isa a yi mata. Bata ɗauki mutum a bakin komai ba, domin Bilkisu mace ce mai son mulki, mace ce mai isa da izza tun tana yarintarta. Bilkisu ta ci gaba da cewa, "Ni mace ce mai isa Nafisa, ina da takama sannan ina da son mulki, domin a lokacin gani nake yi wata kaddara ba za ta taɓa faɗa min ba da zan faɗa hannun Kamal neman rufin asiri ko neman taimako. Gani nake yi na fi ƙarfin kowa, domin a lokacin jina nake yi ko ɗan shugaban ƙasa bai isa ya tare ni da sunan yana so na ba, ni Bilkisu Bala ɗan Maliki mai izza irin tawa." Fi ta ce, "Na san wannan ƙawata, amma kin yi kuskure wulaƙanta ɗa namiji. Yanzu ba kya tunanin kaddara ta faɗa miki ki koma roƙonsa ya aure ki?
Tambayar da Fi ta yi wa Bilkisu kamar ta tunzura ta, ta fashe da kuka ta yi mai isarta, sannan ta tsagaita ta ci gaba da magana tana sara mata. Ta ce nan na bar shi da hannu riƙe a kumatunsa, ya tsaya ya daskare ƙirjinsa kuwa take so mu harba masa. Duniyar ta so juya masa, ya shiga motarsa ya nufi gida. Daddare ina zaune ya yi min message da cewa kin mare na Bilkisu, kin ci zarafi na, kin nuna min ni ɗan ba namiji ba ne, wai namiji ne ni mai siffar mata mai kama da lagwani, sannan kika yi min abin da ko uwata da ubana ba su taɓa yi min ba, tunda na taso babu wanda ya taɓa marata sai ke. Na ji zafi amma zuciya ta yi min sanyi da na tana soyayya ce ta ja min hakan. Taɓe baki na ya zuciyata na furta maye kawai. Na yi tsaki ma na miƙe daga wajen na nufi ɗakina. Umma na ta kira na, na juyo. Ta tambaye ni me ya faru haka ta ganni iri tunda na dawo. Na shaida mata babu komai.
Allah ta'ala wa Barakatu. Ina matan da mazajensu suke wulaƙanta su, wato ba su damu da su ba, sannan kuma suke wulaƙanta su, su nuna musu su ba kowan kowa ba ne. Ko kuma matan da mazajensu ba sa ba su lokacinsu sai dai na matan waje. To uwar gida, buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni, ga wata sabuwar mallaka da muka zo muku da ita. Mai suna baƙar mallaka. Ita wannan mallakar ana yin tsarki ne da ita. Idan har kika yi tsarki da ita sau ɗaya, to kin mallake mijinki a tafin hannuwanki. Idan kika sake yin tsarki da ita a karo na biyu, to kin masa baƙar mallaka wanda babu wata macen da zai kalla a duniya a matsayin wata ‘ya mace. Babu wata mace a gabansa idan ba ke ba. Idan kuma kika yi tsarki da ita a karo na uku, uwar gida, duk macen da mijinki ya kusanta, to gabanta ya mutu, ya tashi, ya daina aiki. Wato gabanta zai lalace gaba ɗaya. Idan kuma kika yi mai kankat, wato a karo na huɗu kika yi amfani da ita, to duk wata ‘ya mace a duniya da mijinki zai je kusanta, to zai koma ba namiji ba, wato gabansa ba zai taɓa yin aiki akan wata ‘ya mace ba idan ba ke ba. Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan kawai da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan kuma sharaɗinmu shi ne ba ma ba wa mai kishiya, saboda matuƙar mai kishiya ta yi amfani da shi, za ta cutar da kishiyarta. Domin kuwa duk lokacin da mijinki ya kusanci kishiyar taki, to gabanta zai lalace. Don haka sharaɗinmu ba ma ba wa mai kishiya. Amma ga wanda ba ta da kishiya, za mu ba ta domin ta kare martabarta da kuma darajar aurenta. Duba da yanayin zamanin yanzu da matan waje suke ɗebe wa mazajenmu hankali su hana mu samun kwanciyar hankali a cikin gidanmu da kuma zaman lafiya da mazajenmu. Da haka uwar gida, in dai har kin yi amfani da wannan baƙar mallakar, za ki zamo tauraruwa a gurin mai gidanki, sannan zai dinga tattalinki, ya dinga kallonki tamkar gwal. Zai dinga gudun duk wani ɓacin ranki, babu abin da yake muradi sai ganin farin cikinki. Za ki samu kwanciyar hankali a cikin gidanki. Sannan ita wannan baƙar mallakar ba a samunta a kasuwa, a waje ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 09124271180. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55.
Shigo Kamal share ni yayi sosai, ya haƙura da soyayya ta. Akai akai yana zuwa gidanmu wajen umma na saboda yadda take son Kamal ɗin. Haka zai zo su sha hira ina ɗaki, domin ko ganin sa bana sanyi. Ko falo na fito sai ya kalle ni, kuma sai ya yi min magana ko ya tsokane ni.
Saboda mutum ne shi mai son barkwanci da kannansa, amma a waje kuma ba shi da fara'a ko kaɗan, ya shiga sabgar mutane. Sannan mutum ne shi mai biyayya da ibada da kyautatawa mutane, laka da mai kuɗi duk ɗaya ya ɗauke su. Ranar da ba zan taɓa mantawa ba rayuwata ita ce ranar da aka tashi daga makaranta, mun yi evening lectures. Ina ta gudu a motata ina sauri saboda yadda nake ganin garin kamar akwai hadari hadari, amma kuma bai taso ba. Na taho a guje da motata, na ga kamar ana bina, sai kawai na take motata cike da tsoro. Ganin bina yake yi wasu maza ne a mashin. Hakan ya sa na ƙara gudun motar, su ma suka ƙara gudu. Tsoro da firgici ya shige ni sosai. Gashi jefi jefi nake ganin abin hawa. Can suka zo daidai saiti na. Dukkaninsu suna sanye da face mask baƙaƙe, ba na iya kallon fuskokinsu. Hakan ya tabbatar min da cewa barayi ne, 'yan daba masu ƙwacen mota. Sai kawai na ja birki, ganin za mu kai inda tsoro zai iya sawa in yi accident, gara in ba su mota ta idan ita suke yi wa. Ina tsayawa suka tsaya suka sako a mashin ɗin. Ɗaya ya zaro wuƙa na kyalkyali, nan da nan na zaro ido, jikina ya soma rawar ɗari, hannuna na rawa. Na miƙa musu kiɗin motar da wayata. Dariya ɗayan ya yi min ya ce, "Mu ba motar ki muke bi ba, ke muke bi kawai, 'yar gidan Bala ɗan Maliki. Ba ma buƙatar komai, kawai ki shiga motar nan, mutum biyu su bi ki, kina driving, mu je har inda muke so mu je da ke." Gida musu kai na yi tashin hankali, ido na suka cika da hawaye. Na shiga mota, ɗaya na riƙe da wuka a gaban mota, ɗaya kuma ta baya ya yi setin wuka a ƙirjina. Haka nake driving suna nuna min hanya har muka isa sabuwar unguwa. Shiru sai gidaje, wasu duka rufe, wasu kuma sabbin gidaje ne. Haka muka kurɗa da su, ina driving ina fitsari, har muka isa wani gida mai shegen kyau da tsada. Haka nake bin wajen da kallo. Ɗayan ya bani umarnin in fito mu shiga. Na so mu rera masa kuka mai ban tausayi, ina roƙonsa, "Dukkan abin da kake so zan yi maka, ko menene shi. Idan ma tiyata kake so, wallahi zan mallaka maka, amma kada ka kashe ni." Ya daka min tsawar da na gigice, na yi gaba kamar yadda bani umarni. Har muka shiga, na tarar da wani matashi yana zaune fuskarsa a rufe, sai dai ƙwayar idonsa kawai. Kallon juna muke yi, ina kuka mai ban tausayi. Na zube akan gwiwoyina ina roƙonsa da ya min asiri. Ya ce, "Barka da zuwa, Bilkisu Bala ɗan Maliki." Shine abin da ya ce. Sannan ya dubi waɗanda suka kawo ni ya ce su jira shi a falo. Zaro ido na yi, fahimtar fyaɗe suke so su yi min. Hakan ya sa kuka na ya tsananta. Duk roƙon da nake masa bai ce min komai ba, sai umarni da ya bani akan mu shiga daga ciki ko kuma ya sare min kai. Na kafe na ƙi motsawa, ya fusgo ni yana ja na har ya isa da ni cikin ɗaki mai kama da aljannar duniya. Ya yi min umarni da na cire kayan jikina, amma na ƙi. Ya ƙara daka min tsawa, ya fusgo ni, ya riƙe hannaye na cike da mugunta. Muguwar ƙara na saki da ta gigita kunnuwansa, ya sa hannu ya toshe min baki na. Na shiga kuka ina gunji ina magiya kada ya keta min mutunci na. Amma haka ina ji ina gani Nafisa, azzalumin nan yayi min fyaɗe. Kafin Bilkisu ta karasa statement ɗinta, hawaye sun wanke fuskar Nafisa wadda jikinta ya kama rawa, bakinta na karkarwa take furta, "An yi miki fyaɗe Bili? Don Allah da gaske fyaɗe aka yi miki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nan ta fashe da kuka ta runguma Bilkisu jikinta ta ce, "An yi min fyaɗe Nafisa. An raba ni da abu mafi tsada a rayuwata, an raba ni mutunci na, an keta min haddi." Dukkaninsu kuka suke yi. Nafisa na kaɗa kai cike da tashin hankali. Ajiyar zuciya Bili ta yi ta gaba da cewa, "Har ya gama abin da yake so ban sani ba, sai daga baya na farka na ganna an maida min kayana kamar yadda aka ɗauko ni. Sannan ya ba da umarni da in miƙe mu tafi. Jiri ne yake ɗauka ta, ga wani mugun ƙishin ruwa da ke damuna. Maƙogwaro na ya bushe, hawayen da ke idanuwa na ma sun bushe, sai kukan zuci nake yi ina ajiyar zuciya. Haka na miƙe ina haɗa hanya, da ƙyar nake ɗaga kafuna. Muka fito daga gidan da sauran waɗanda suka kai ni. Muna tafe, ji nake yi tamkar in haɗi zuciya in mutu. Muryarsa ce kawai take yawo a kwakwalwar kaina. Ji nake yi tamkar in haɗi zuciya in bar duniyar nan Nafisa, har inda suka ɗauke ni suka ajiye ni. Haka nake driving cikin ƙarfin hali har na iso gida. Ban san me zan ce wa umma na ba, wannan mummunan labarin zai iya sanadiyar da za ta bakunci lahira. Sannan idan na sanar mata, labari zai zagaye duniya cewar an yi wa 'yar Haji Bala ɗan Maliki fyaɗe. Sannan kin san muni da baƙin fentin da ake shafawa dukkan wanda aka yi wa fyaɗe a wannan rayuwar da muke ciki. Kallon ka za a rinka yi kamar ka kashe mutum. Sannan babu wani wanda zai zo da nufin aure na, ko da shi ya yarda, iyayensa ba za su so haɗa jini da ni ba. Za a rinka kyamata ta. Sannan za a je a yi ta min gwaje-gwaje, ana tona min asiri a duniya, musamman da mahaifina ya yi fice, ni ma ɗan fitacciya ce. Kan yasa na yanke shawarar ɓoye wannan babban sirrin a zuciyata. Ashe tana ƙasa tana dabo Safiya Galadanci.
Cikin tashin hankali Nafisa ke duban Bilkisu da tambayar menene ya faru. Ta ce tana ƙasa tana dabo. Ta ci gaba da cewa bayan na ga sakina ina zaune a ɗaki na, duk yadda umma na ta so fahimci wani abu dangane da yadda nake tafiya, sai na shaida mata kafata ke ciwo, ciwon kafata ne ya tashi sakamakon wajen fitowa daga hall na bugu da ɗaya daga cikin kujerun. Wannan amsar ya sa ta gamsu, ta shafa min aboniki a kafar. Ta daɗe zaune da ni ta min hira, ni kam kukan zuci nake yi da tunanin makomata, ta yadda zan fuskanci Ubangiji na, sannan ta yadda zan mutunci na ya dawo gare na tunanina. Sati na ɗaya ana zuwa makaranta. Ranar da na je, ranar aka ce min Sakamal yana nema na domin yayi test ban zo ba, in same shi yana son gani na. Ban yi musu ba, duk jikina babu ƙwari. Na nufi ofis ɗinsa, gabana na faɗuwa. Allah dai ya sa ba marinsa zai rama ba, Allah kuma ya sa ya yi min test ɗin. Hakan na shiga da sallama ta, na sami a tsaye, hannunsa ɗaya dafa da tebur, fuskarsa babu annuri. Kallon da yake min ya sa na tsargu, na sunkuyar da kaina. Kallo ne mai cike da tsana da tuhuma da tambayoyi iri. Wani irin mugun yawu na haɗiye, na ce gani. Wayar hannunsa ya miƙa min, ya yi playing video ba tare da ya ce komai ba. Na kai hannu na ji kuwa da sauti irin kukana lokacin da ake min fyaɗe satin da ya wuce. Jikina na rawa, na karɓi wayar na fara karkarwa, idanuwa na suka cika da hawaye. Haka na soma kallon bidiyo ɗin nan, bugun zuciyata na ƙaruwa. Ya daka min tsawa ya ce, "Bilkisu, ashe haka kike watsatsiya? Ashe haka kike karuwa? Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya kasance baki tabbata a matsayin matar aure na ba, uwar yarana. Ashe da awar fanko na ɗauke ki burin zuciyata, ashe baki cancanci zama burin zuciyar ba, baki cancanci zama abokiyar rayuwata ba. Shi yasa kika bijirewa aure na. Ashe kin san maza, hakan ne ya baki damar kirana da namiji mai siffa irin ta mata, mai launi da lagwani. Wannan dalilin yasa kika furta min ke din sai mazaje masu siffar da jan zaki." Ga mamaki na sai yayi dariya yana bi na da kallo, zufa kawai keke to min ta ko ina. Sai kawai na zube akan gwiwoyi na. Nafisa share hawaye Nafisa ta yi, ta ce, "Lallai Bili, kin ga rayuwa, ko in ce kina cikin ta, kuma kina fuskantar ƙalubale kala kala. Lallai dole ne ki rame, dole ne kuma ki shiga cikin damuwa." Bili ta ce, "Shi yasa kike ganin kamar ni na gayyato damuwa na sa a zuciyata. Kika ga ina santar jama'a, ina rayuwa ni ni kadai, kika ga na canja. Duk hakan ya faru ne saboda da ciwo a zuciyata." Kaiwa da komowa Nafisa take yi a cikin ɗakin, zuciyarta na rugugi. Ita ma kenan, ina ga wacce hakan ya faru da ita. Lallai Kamal ya samu makamin da zai wulaƙanta Bilkisu da shi, musamman da yadda rayuwar ya mace ke kasancewa sanadiyar fyaɗe. Share hawaye Bili ke yi, wasu na bullowa kamar an buɗe famfo, jikinta har rawa yake yi saboda yadda zuciyar ke yi mata tsananin raɗaɗi da zugi. Ji take yi tamkar ta haɗi zuciya wannan gabar ta mutu ta huta, saboda yadda ciwon da ke zuciyarta yake tiriri tamkar yanzu ake ji mata shi. Hawayen ta ƙara gudu suke yi. Ita kanta Nafisa ta jike da hawaye, miƙewa ta yi ta kunna AC, ta zauna a gefen Bilkisu, ta ce, "Ina jin ki ƙawata, ki ƙarashe min wannan labarin naki mai cike da ruɗani da ban tausayi." Na ci gaba da cewa zubewa na yi akan gwiwoyi na gaban sa Kamal, na soma kuka mai ban tausayi, ina roƙonsa alfarmar kada ya keta min haddi, kada ya tona min asiri, ya rufa min asiri, ya ɓoye min wannan sirrin gudun ɓacin suna da ƙyamar mutane. Sannan ke kanki kin san duk wanda aka yi wa fyaɗe to ya zama abin ya maɗiɗi da terere a cikin bainar jama'a. Sannan sunana zai ɓaci a garin nan da na dangina, musamman idan bidiyo ɗin nan ya tsu. Shiru yayi yana kallo na, ina kallon sa. Ganin kallon da yake min ne yasa na ji ɗarɗar, sannan wani fannin na zuciyata na bugu da sauri-sauri, ina jiran asarsa, amma bai ce min komai ba. Na ɗora da faɗin, "Ya Kamal, ka rufa min asiri, ka ce wani abu. Idan aure na za ka yi, wallahi na amin." Ai ban ƙarasa ba ya fashe da wata dariya yana kallo na cike da tsana da kyama. Ya shiga zagaye ni cikin ofis ɗinsa, ina durƙushe a ƙasa ina shashshekar kuka. Hawaye kuwa tamkar an ƙaro su. Ya ce, "Bili, me zaki da namiji mai siffar mata, mai kala da lagwani? Me zaki da ni? Ai ni ban yi siffa da jan zaki ba, na fi siffa da kura, domin ita ce ba ta da kwarjini, ita ce ta zama ga tsoro gaban tsoro. Ko da a daji babu wanda yake daraja kura, idan ta yi wasa ma kamo ta ake yi a fito da ita cikin gari a rinka wasa da ita. Kin ga ko ban cancanta da ke ba. Sannan ko da mata sun kare, ba zan auri sauran maza ba, sauran ma wadda namiji ya kasance da ita yayi abin da yake so ba ta hanyar aure ba. Waye sani ma ko ba a cikakkiyar ya mace ya same ki ba." Janyo gwiwoyina na yi na riƙe kafafunsa, jikina na rawa, ina hawaye, na kasa cewa komai. Ya ci gaba da magana da cewa, "Bili, kin ga wannan bidiyo din? Sakan 10 sun yi min yawa wajen ɗora shi a yanar gizo in yi tagging ɗinki ga mazan da kike jawo aji irina, waɗanda ajin su bai kai a kula su ba.
Kin ga ai sai su ganki tsirara, su ga abin da kike takama da shi. Kuka nake yi sosai ina roƙonsa. Wallahi Nafisa, sai magiya nake yi masa. Da ƙyar ya amince min ta hanyar ɗora min sharaɗi kamar haka: Zan rufa miki asiri, amma cikin sharaɗin dole ne in keɓe da ke, in ɗanɗani zumarki, in tantance miki bambancin jan zaki da namiji mai siffa da lagwani. Zan yi hakan ne ba ina jin sha'awar ki ba ko kuma akwai barbaɗin soyayyar ki ba. Zan yi hakan ne kawai domin na adana sirrinki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a